بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 22 ga watan biyu, watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 2000 a cire ɗaya ya koma 1444 da 5, wanda hakan ya yi daidai da 8 ga watan tara, watan Satumba na shekara ta 2023 a shekarun Girigori. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 429 a cikin wannan littafi Aljami'u Sahih wal Musnad min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Gabanin mu shiga karatunmu na yau, zan yi amfani da wannan dama in jajanta wa 'yan uwanmu musulmai, musamman ahalus sunna a wannan ƙasa da ma duniyar Hausa baki ɗaya, na babban rashi da aka yi, rasuwar Malam Abubakar ɗan gidan Sa'adu, mutumin garin Giro, mazaunin Argungu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala buwaye gagara misali masa rahama. Allah ya karɓi ayyukansa. Allah ya sa gwagwarmayar da ya ta fama da ita tun tsawon shekara 40 da ɗori, Allah ya sa ya ga wannan abun a mizanin ranar gobe kiyama. Abin da ya bari na baya, Ubangiji Allah ya kula masa shi, ya kula masa da su. Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin karatuttukansa, ya zamto cewa su ci gaba da yaɗuwa kamar yadda na malamanmu shehin malami Malam Jafar Mahmud Adam suka yi ta watsuwa. Sai ya zamto cewa mutuwar waɗannan malamai kai ka ce wato shayar da karatuttukansu da wa'azozin suke yi. Malam Bakar Giro ya yi fice da wasu abubuwa. Abu na farko, babu kamar sauƙin gayyata. Yana daga cikin halayyar wasu daga cikin 'yan uwana almajirai, idan kana neman ka gayyace su inda kake don su zo su maka wa'azi, za su dinga ja maka rai, suna sha maka ƙanshi, kai ka ce ba wata harka ce ta neman lada ba. To Malam Abubakar Giro yana da sauƙin gayyata kuma yana da juriyar zuwa inda aka gayyace shi. Wannan ya saka ya yi fice da karaɗa ko'ina a ƙasar nan, arewanta da kudinta, gabas ɗinta da yammanta. Sannan inda za ka ɗauki wa'azukansa gaba ɗaya, mafiya yawansu sun fi fuskanta da kuma mai da hankali kan tauhidi, wanda kuma wannan a kansa aka gina ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda shine chairman na National Working Committee a cikinta har ya rasu. Kwamitin ayyuka, wanda in za ka ɗauki abin a matsayi za ka iya cewa kusan shine mutum na biyar ko na shida a matsayi a ƙungiyar Izala. Ba duk wannan ba, babban abin da yake nasa da yawa wanda ba sani ba, ya fi kowane malami cikin malamanmu alaƙa da duniyar Hausa wacce ba ta Najeriya ba. In ka je ƙasashen nan, ƙasashen Nijar, Benin, Burkina Faso, Togo, Ghana, Ivory Coast da Gabon, wanda waɗannan ƙasashe ko'ina cikinsu akwai wato tarayyar Hausawa masu yawa.
To Malam Abubakar Giro za ka iya cewa kusan in dai sunna ce a can ta Hausawa, shine ya assasa ta, saboda yana da irin wannan kaiwa da komowa da juriya, musamman ta tafiya. Waɗannan gurare galibinsu ya je su ne a mota. Wanda ya san shi zai faɗa maka irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa irin wannan baiwar. Sannan kuma mutum ne mai sauƙin hali. Za a gan shi kamar yana da zafi, amma yana da kyautata zato wa mutane, yana kuma da ƙanƙan da kai. Yana daga cikin malaman da suke sauraron wa'azukan yan uwansu malamai. Sau da yawa za ka ji yana bugawa yan uwa almajirai cewa na saurari karatunka a kafa kaza, na ji ka ce kaza. Kamar yadda wasu ke faɗa min cewa zama yake zaman dirsha, ya zauna ya ji wannan, yana gwada ƙanƙan da kansa da kuma ɗaukan kansa wanda yake ba a matsayin komai ba, duk da cewa shi ɗin komai ne. Irin wannan hali shine halin da ake so mutum mai neman lahira ya zamto ya siffanta da shi. Tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lil muttaqin. Wancanan ka gidan lahira kenan wanda Allah ya sanya ta ta waɗanda ba sa son ɗaukaka a ban ƙasa. Wa ma tawaba ahadun lillahi illa rafa'a. Ɗan adam kuwa kullum yana yi wa Allah wa ƙanƙan da kai, Allah kuma na ƙara ɗaga darajarsa. Mutuwar malami musifa ce a cikin al'umma, domin alama ce daga cikin alamun wanzuwar jahilci a cikinta. Malamai suka ce yana daga cikin alamun tashin alkiyama karancewar malamai. Wani zai ce, ai a wannan zamanin ilimi akwai shi a ko'ina. A'a, bawan Allah, ba wa ina nufin malaman islamiyya ba. Malamin da zai cancanci a ce masa malami, wanda zai iya magana da sunan musulunci, ya amsa fatuwar musulunci, kuma ɗabi'unsa da halayyarsa su karan kansu ƙara tallata musulunci suke yi, kuma ayyukansa yana fassara zantukansa. Wannan shine malami wanda yake damuwarsa shine ya gina wa al'umma lahirarsu, ya ƙulla alaƙa tsakaninsu da ubangijinsu, ya faɗa musu hukunce-hukuncen addininsu. Amma ba malinta ba ne ba kira zuwa ga kai. Shi yasa Allah ya ja kunyan mutane cewa qul hadhihi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wanda Malam Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littafin Kitabut Tauhid yake cewa wannan manuniya ne da Allah ya ce qul hadhihi sabili adu ila Allah, ashe cikin mutane akwai wanda yana kira ne zuwa ga kansa, ba yana kira ne zuwa ga Allah ba. Wasu idan ka ga wato suna zance da sunan musulunci, sai ka ɗauka cewa su ne annabin ko su ne aka turo da shari'ar. Za ga mutum na fanka ma yana kumfar baki, yana gwada duk wanda ya sa masa kamar ya saba wa manzon Allah ne, wanda yake yin sa kuma shine masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mabiyin manzon Allah. Babu alamar wato kankan da kai da bin abubuwa a hankali da tsorata da razana da fatan cewa Allah subhanahu wataala ya sa ana da kan daidai. Kullum abin da ake koyar da mu kenan, duk da mun san iyakar iyawar mun kama hanyar daidai din, mun rungumi alkur'an da sunnar Manzon Allah, amma wannan baya hana mu kullum muna addu'a a sallar mu, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum yana yawaita cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika thabbit qalbi ala ta'atika. Ya Allah mai jujjuya zukatan bayi, ka tabbatar da tawa zuciyar akan yi maka biyayya, ka tabbatar da ita akan yi maka da'a. Saboda haka bayan Allah, malamai fitila ne a cikin al'umma, samuwar su rahama ce a cikin al'umma. Har ake rawaitowa cewa Imamu Shafi'i Yana cewa kamar da Imam al-Baihaqi cikin Manaqib Shafi ya ambata cewa kada ka yadda ka zauna a garin da babu malamin da zai ringa baka bayani kan hukunce-hukuncen addininka ko likitan da zai maka bayani akan lamarin lafiyar jikinka. Wannan yana kulawa da duniyarka, wancan kuma na kulawa da lahirarka. Domin rashin lafiya guda biyu ne: akwai rashin lafiyar zuci wanda ba ta da magani in ba imani ba. Ko Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da yawa daga cikin wasu, musamman munafukai, cewa fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibu, bima kanu yakdhibun, yakdhibuna ba yaksibuna ba. Hakan nan Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta rashin lafiyar jiki: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Wancan rashin lafiyar ya sha bamban da wannan rashin lafiyar. Wancan rashin lafiyar rashin lafiya ne na ƙwaƙwalwa, na rashin imani, dattin hasada da keta da mugunta da kafirci da shirka, ita ta cika zuciyar waɗancan, ba abu mai musu magani in ba imani ba. Waɗannan kuma rashin lafiya ne na jiki, zazzaɓi ne ko ciwon kai ko wata cuta, nan likita zai iya yin bayanin da in an sha, in Allah ya kaddara, ka ga an samu lafiya. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana daga cikin alamun tashin alkiyama jahilci zai yi yawa, jahilci zai yi yawa, ilimi zai yi karanci. A wata ruwaya za a ɗage ilimi a bar jahilci. Shine hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayar Bukhari, yake cewa ga yanda abin zai kasance. Ba wai mutum ne kawai yana da ilimi sai ya ji ya koma jahili ba, ko yana malami ya ga karatun ya gudu ba. Sai manzon Allah ke cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftu bighairi ilmin fadallu wa adallu. Cewa ba wai cizge ilimi ake yi kawai a zare shi mutum ya koma jahili ba, a'a, yanda ilimi ke tafiya shine idan malamai suna mutuwa. Hakan nan idan malami ya faɗi ya mutu, sai ka ga da wahala a samu wanda zai mai da gurbinsa ta dukkan ɓangarorin da ya tare ma al'umma. Yanzu bayan tafiyar Malam Gumi, akwai wanda ya tare ma al'umma irin abin da Malam Gumi ya tare masa, ya tare ma al'umma? Idan ka tare ma al'umma ɓangaren karatu da tauhidi da ilimi, to ɓangaren mu'amala fa, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yadda da amincewarsa a zukatan bayi, wanda yana yi wa musulunci gata da wannan waɗannan damammaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, wanda yanzu ɗimbin mutane za ka ji suna ba da labarin cewa dalilin samun su mukami kaza shine wasiƙar da Malam Gumi ya ba su. Malam Jafar Mahmud Adam, misali na biyu wanda zan tsaya a kansa yau bayan a rasuwarsa, ko da ka kai malam ilimi ta wani ɓangare, to akwai kuma ɓangaren da wato rashin sa hakika babban tasgaro ne ga al'umma. Ba a sami wanda ya tare ma al'umma irin yadda ya tare mata ba, ko da tsabar wato iya fassara Alkur'ani, da idan yana bayani akan ayar Alkur'ani kai ka ce zuciyarka aka buɗe ake dura maka, kana jin zaƙin abin. Amma zai iya yiwuwa wani ya fi shi tarin bayanai, amma wannan baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Hakan nan malami yake, sai ga wato daga zaran yanzu akwai wasu ɗabi'u wanda Malam Giro ya sha bamban da shi da yawa daga cikin malamanmu na Izala. Duk da yake cewa ba na ce a su ma ba su da shi ba ne ba, amma ina magana wanda ya haɗa irin waɗannan abubuwa. Kaga dai sauƙin gayyata, kaga dai wato jurewa wajen karantarwa da wa'azi, musamman wa'azin tsaye. Ina nufin wa'azin tsaye, wa'azin da za a je na lacca wanda za a gayyace ka, sannan kuma da shiga lamuran musulmai. Na taɓa tsayawa a wani masallaci a garin Lokoja da suna bani labarin irin ɗawainiyar da Malam Gire musu.
Sai nake gani ai kaman shi ne ma shugabansu na Izala na ƙasa, saboda kusan duka lamuran suna mai da shi ne zuwa gare shi. Irin wannan tasirin yana da shi mai tarin yawa a jihar Niger da kuma yankin su na Sokoto da Kebbi da Zamfara. Ba wai sauran guraren ba shi da irin waɗannan tasirin ba ne ba, amma dai nan gurin abin ya fitowa a fili. Bayan Allah, roƙon mu Allah subhanahu wataala ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ne makomarsa. Irin yadda aka yi dandazo wajen yi masa sallah, Allah madaukakin sarki ya sa addu'o'in da suka masa Allah ya karɓa. Muna da tabbacin cewa insha Allah a cikinsu za a samu mutum 40 wanda ba sa shirka da Allah, in ma ba a samu 40 sau 40 ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuwa ya ce duk mutumin da ya faɗi ya mutu aka samu mutane 40 da ba sa shirka da Allah suka yi masa sallah, za su zamto masa ceto daga barin shiga wuta. Allah ya masa rahama. Mu dawo zuwa karatunmu a cikin littafin Aljami'u Sahih wal Musnad min ahadith Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allah fasiha jannatihi. Muna kitabul mazalim wal ghasb. Za mu tashi babi na huɗu a wannan kundi, babin da Imam al-Bukhari ya sa masa take babun a in akhaka zaliman aw mazluma. Babi da za mu ji cewa ana so ka taimaki dan uwanka musulmi, ka shiga cikin labarinsa, ka agaje shi, ka tallafa masa, shine yayi zaluncin ko kuma shi aka zalunta. Ya za a taimaki wanda ya zalunci? Wannan ai yayi kama da shiga faɗa 'yan jahiliya ko 'yan ƙabilanci ko 'yan garanci, wanda ba sa tambaya su ji wane ne mai gaskiya akan wane ne yake da rashin gaskiya. Kawai dai tunda wannan namu ne shikenan, irin wanda wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya hana. Kawai ka ce wani tunda shi naka ne, duk abin da ya ɗebo gaskiya ne kuma shine daidai. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya hana na al-asabiyya. Laysa minna man da'a ila al-asabiyya, wa laysa minna man qatala ala al-asabiyya, wa laysa minna man mata ala al-asabiyya. Bai daga cikin mu wanda ya kira zuwa ga kabilanci ko yan garanci ko wani ra'ayanci ko cicici. Bai daga cikin mu kuma wanda ya yaki akan haka, wanda ya mutu akan haka kuma baya daga cikin mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya yi amfani da lafazin a in akhaka, abin da aka sani aka fi sani shine unsur akaka. To wannan lafazin ma akwai shi a hadisi, akwai shi a ruwaya ta Abu Nu'aym cikin Abu Nu'aym cikin littafinsa Al-Mustakhraj ya rawaici hadisi da cewa manzon Allah an rawaito ya ce a in akhaka zaliman aw mazluma. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا هشيم قال أخبرنا عبيد الله بن أبي بكر ابن أنس وحميد الطويل سمع أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انصر أخاك ظالما أو مظلوما. عثمان بن أبي شيبة ثقة له أوهام تكلم فيه بسبب القرآن. هشيم بن بشير الواسطي، عبيد الله ابن أبي بكر ابن أنس ابن مالك الأنصاري رضي الله تعالى عنه. حميد ابن أبي حميد الطويل، أي حميد بن عبد الرحمن الطويل، عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه شوى منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي انصر أخاك ظالما أو مظلوما، كتيمكي دان uwanka shine yayi zaluncin ko kuma shi aka zalunta. Yanda ake taimakon wanda yayi zalunci shine ka hana shi yin zalunci, domin ka taimake shi da ya cuci kansa, ka taimake shi da afkawa zuwa ga halaka. Shi yasa ruwayar Muslim cewa in kana zaliman falyanhahu, in kana zaliman falyanhahu fa innahu lahu nusra. Idan shi azzalimi ne sai ya hana shi zaluncin, domin hakan shine taimakonsa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قالوا: يا رسول الله، هذا ننصره مظلوما، فكيف ننصره ظالما؟ قال: تأخذ فوق يديه. مسدد ابن مسرهد ابن مستورد ابن هرنبل ابن قرنبل الأسدي قال حدثنا معتمر ابن سليمان ابن طرخان عن حميد ابن أبي حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisi ma ce: unsur akhaka zaliman aw mazluma, taimaki dan uwanka shine yayi zaluncin ko shi aka zalunta. Qalu ya rasulullah, kamar yadda ya zo a kwakwalwar ku cewa to yaya za mu taimaki dan uwanmu da yayi zalunci? Domin ai duka tunanin mutane mafiya yawa a iri guda ne. Irin yadda kuka tunani haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi tunani, suka ce: ya rasulullahi, ya za mu taimake shi bayan ya yi zalunci? Mun san dai ya za mu taimake shi in shi aka zalunta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu: ta'khudhu fawqa yadayhi, za ku kama hannunsa ne ku hana shi zaluncin, shine taimakonsa, domin kun taimake shi daga ci gaba da yin wannan laifi, kun ci taimake shi daga afkawa zuwa ga halaka. Wallahu ta'ala a'lam. Babu nasril mazlumi, babi da za mu ji yadda ake taimakawa wanda aka zalunta. Wanda aka zalunta ya ake taimaka masa. قال حدثنا سعيد بن الربيع قال حدثنا شعبة عن الأشعث بن سليم قال سمعت معاوية بن سويد قال سمعت البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما قال: أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع، فذكر عيادة المريض واتباع الجنائز وتشميت العاطس ورد السلام ونصر المظلوم وإجابة الداء وإبرار المقسم. سعيد ابن الربيع شيني مالا من بخاري أو أن حديثي يا كربا daga Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abu al-Bistam al-Kufi, daga Ash'as ibn Sulaim al-Kufi Abu Sha'tha, daga Muawiya ibn Suwaid. Muawiya ibn Suwaid shi kuma yake cewa ya ji Al-Bara ibn Azib, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa: amarana annabi sallallahu alaihi wa sallama bi sab'in wa nahana an sab'in. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce mu da abubuwa guda bakwai, ya kuma hane mu da abubuwa guda bakwai. To daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umarce mu, sai ya ambaci iyadatul maridi, gaida maras lafiya. Yana daga cikin hakkin musulmi akan musulmi, in ka je ba shi da lafiya ka je ka gaishe shi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa gaida marasa lafiya, duk da yake cewa cikin al'umma akwai waɗanda gargajiyanci da al'ada tana hana su yin irin waɗannan sunna, musamman iyayen sarakunan gargajiya. Za ga fadawa sun naɗa musu rawanin tsiya cewa don su suke sarrafa su. Ya kamata mutane su yage daga wannan bautar san zuciyar, bautar wato shirme, su koma zuwa ga sunnar Manzon Allah. In ba haka ba, ko a wannan zamanin da aka ce kai sarkin gargajiya ko mai girman ka kana ƙarƙashin ciyamanin local government, to gwamna ma na zuwa yana gaida mara lafiya. To kai aka kakaba maka akan wani dalili? Wani abun da in ana jin cewa wai in ana ganin sai yana yawan cakuɗa da mutane, yana shiga cikinsu, zai sa wai haiba su ta ragu. Wannan maguzanci ne, wannan tunani ne irin na da, wannan tunani ne irin na shiririta. Ai duk wanda ke shiga hidimar mutane, daraja da mutunci ma zai ƙara yi a cikin al'umma. Ku tambayi duk wanda ke ɗan yin haka, za ga jama'a suna son shi, sai so daga zuciya. Amma kuwa idan ka zamto irin wannan haka gunki hum, baka zuwa Ko ina sai dai kai a zo maka. Wani abu ma wai idan aka yi wa wani mutuwa sai dai shi ya zo maka, kai kuma ka masa janaza. Wallahi tallahi kar Allah ya gwada mana wani abu. Wannan ai akwai nau'i na bauta ciki. Duk da cewa ni mutane na ne, ba wai ina kira ai wasu tawaye ba ne ba, to amma dai na ga wani abu ne da zai hana samun lada wanda ba abin da ya hana wannan abun in banda gargajiyanci. So da ka dole ka faɗa da manya-manyan murya, ka faɗa da manyan baki cewa hakan ba daidai ba ne ba. Tun da duk matsayin mutum ya kai manzon Allah ne, shine sayyidu waladi adama wala fakhara. Duk wani dan adam shine manzon Allah ne shugabansa, shine imamul mursalin, shugaban annaba manzanni, khatamul anbiya, cikamakon annabawa sallallahu alaihi wasallam, wanda duniya ba ta taɓa yin wani mai daraja ko mai kyau ko mai alfarma a gurin Allah wanda ya kai manzon Allah ba. Ga jama'arsa suna sansa suna ƙaunarsa, amma kuma manzon Allah yana shiga cikin mutane, yana shiga cikin lamarin mutane. Kirarin da Allah ya yi wa manzon Allah ma shine yana damuwa da damuwar mutane. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kada wasu su ɗauka cewa irin wannan wa'azin a wa'azi ne irin na ko wasu irin zage-zage. A mu muna kira da a girma masarauta, muna cewa a shugabanci ma sun fi kusa da tsarin musulunci sama da tsarin dimokuraɗiyya. Kuma kullum abin da muke kira shine ko a lokacin ganin wata ko a cikin wani lamarin musulmai, dole mu rufawa mu me kai wa tudun mun tsira. Ba ma kira zuwa ga tawaye, amma kuma dole duk wani abin da yake gyara ne dole mu faɗa ba daidai ba ne ba. Sarki ka tashi ka je ka gaida mara lafiya, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wattiba al-janaiz yarhamukallah wa radda salami, da in aka maka sallama ka maida, wa nasral mazlumi, da taimakon duk wanda aka zalunta, wa ijabata da'i, da amsa kiran wanda ya kira ka gidansa don cin abinci. Sunan walima ne sai na manta shi ba sabon ba ko kala da amma garau nake gani, kar wani ɗauka cewa shi malamin nan kasa abin TV yanzu na ce na wata irin dai kawai tun da shekaru sun fara ja ne an tafi ana kallon 50, kaga dole ami a fara sa kwalba ko kuma gashi lokaci ne na yawan kallon a kwamfuta da waya, ba za mu ce kallon littafi ba. قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه صلى الله عليه وسلم. محمد بن العلاء دقى أبو أسامة حماد ابن أسامة دقى بريد ابن عبد الله، بريد ابن عبد الله ابن أبي بردة، sannan daga Abu Burda daga Sayyidina Abu Musa al-Ashari, sunansa Al-Harith ila ismuhu Amir, daga Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ashari radiyallahu ta'ala anhum. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ce: al-mu'minu lil mu'mini, matsayin musulmi ga dan uwansa musulmi kal bunyan, kamar yadda kos na gini, kos ɗin sama da ƙasa suke wato haɗe da juna, suke manne da juna, suke sarƙafe da juna, hakan nan ake so musulmi duk abin da ya dami ‘yan uwanka musulmi kai ma ya dame ka. Allah yana cikin damuwar bawa, matuƙar bawa yana cikin damuwar ‘yan uwansa. Ya shuddu ba'dahu ba'da, wato sashi musulmi yana ƙarfafan sashi. Tunda an ce sashi yana ƙarfafan sashi, ashe idan sashi ya samu rauni kamata ya yi ɗaya sashin ya tada shi. Idan aka zalunce shi kamata ya yi ka iya ba shi gudunmawa, ka agaza masa, ka tallafa masa. Wa shabbaka baina asabihi, annabi sallallahu alaihi wasallam haka sai ya wato saba ya sarka tsakanin yatsun hannunsa sallallahu alaihi wasallam, yadda wannan haka yake shi, yadda a sarƙe haka yake da wahalar ɓamɓarewa. Haka ake so musulmi kada ya zamto cewa a gan shi cikin al'ummarsa a shi ɗayansa. Ba a so ka zamto daban. Inna ma ya'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya man shadda shadda fi an-nar. Wanda ya bauɗe ya bar ƴan uwansa musulmi can shi ɗayansa da ya shiga wutan ji manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Domin ai kerkeci ba ta iya cin dabba, dole sai ta kada ɗaya daga ciki, ta fitar da ita daga cikin garke, sa'an nan ta bi ta ta sata a gaba ta iya kama ta. Wallahu ta'ala alam. Haka nan musulmin yana cikin yan uwansa musulmai, wato kasantuwarsa cikin su yana taimakarsa, ya agaje shi, ya tallafe shi, ya zamta cewa kasantuwarsa suna tare, hakan na bashi kariya. Babu al-intisari min adh-dhalimi, babu da za mu ji yanda ake wato ɗaukan fansa ko yanda ake kawo ɗauki don wato gamawa da ramawa akan azzalimi. Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul al-Isra, a suratul Nisa'i kai, Allah yana cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an alima. Allah baya so a ringa bayyana duk wani abin da yake laifi, ba a so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Kowa cikin al'ummata Allah kan yafe masa abin da yayi, sai dai waɗanda in suna laifi suna bayyanawa, ba sa jin kunyar uban kowa, idan su ya riga ya bushe, zuciyarsu ta riga ta kafe. To irin waɗannan Allah Maɗaukakin sarki a baya a ɗaga musu kafa, ba a yafe musu. Da wahala ga irin wannan mai irin wannan abin ya tuba. Amma idan kana laifi kana ɓuya, mun karanta a satin da ya gabata irin yadda in an wuce siraɗi aka je wani guri ana kiransa alƙantara, a cewa Allah subhanahu wataala zai yi munajati da wasu daga cikin bayinsa. Zai zo ya ce masa, wani dan wane, ka san a duniya kana aikata kaza? Ya ce eh ya Allah. Da kaza? Eh ya Allah. Da kaza? Eh ya Allah. Sai ce kuma ka san a duniyar haka har ka mutu, wato ka tsallake ba tare da mutane sun san cewa wannan shine halinka ba? Sai ce eh ya Allah. Yana gani kamar ya halaka. Sai Allah ce masa, to yanda na rufa maka asiri a nan duniya, haka a can duniya, haka a nan ma zan rufa maka asiri, ba wanda zai san kai wannan abin, hisabin ma ba za a maka ba, je ka ka shiga aljanna. A irin wannan yanayi sai ya shiga aljanna. Shine manzon Allah yake cewa idan ya zai shiga aljanna da kansa zai iya gane gidansa, yakan iya gane gidansa sama da yadda yake gane gidansa a nan duniya. To amma wannan kada ka je kana laifi ka ga cewa kana ta sha asirinka bai tonu ba, ka ɗauka cewa kana daga cikin waɗanda hakan zai iya faruwa da kai. A'a, ai ka mutum ne bawan Allah, so ake ka zauna tsakanin alkhawf war raja, baka san ƙarshen ka ba. Innamal a'malu bil khawatim. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa akwai wasu waɗanda suke yin aiki ba daidai ba, wanda ƙarshen rayuwarsu Allah ke tozarta su, ya bayyana su, ya gwada wa mutane haƙiƙanin fuskar su, haƙiƙanin kalar su, haƙiƙanin halin su. In ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhulaha. Zaka yi ta aiki irin na yan aljanna, amma mutane ne a ganin su kai mutumin kirki ne, amma a haƙiƙanin ka san kai mutumin banza ne. Haka nan zaka yi ta yi, in Allah ya ga dama sai ya sa ka tuba tun a nan duniya, mai yiwa Allah san kai ki da alheri, sai zamto cewa ka fito da kallar ka ta fili, sai zamto cewa akan wannan zaka mutu. To amma aka ce wannan baya samun mutanen da suke yin abu dan Allah. Domin a ruwayan Sahal ibn Sa'id as-Sa'idi, manzon Allah ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati fi ma yabdu lin-nas. Ɗaya na aiki irin na 'yan aljanna, amma a idanun mutane ne haka suke gani, amma shi a zuciyarsa ya san cewa ba dan Allah yake ba. Wai wanda yake yin abu dan Allah yake iyakar kokarinsa shine irin wannan abun zai same shi ranar gobe kiyama ba. Sai ku kiyaye, kada shedan ya sa wa mutane shakku akan halin da suke cikin nagarta, wato ya sa maka cewa to ko dai kai maka na cikin yan wutan ne. A'a, wannan dama can yana samun waɗanda dama lokacin da suke yi ba suna yi dan Allah ba ne ba. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an basira wa kana Allahu sami'an aliman. Allah ya kasance sami'an mai yawan ji ne, aliman wanda yake mafi sani. Anan gurin me yake nufi? Cewa mutumin da aka zalunta to shi ya halatta ya bayyana wa mutane cewa an zalunce shi, ko ya kai kotu, ko ya faɗa ma wanda zai iya taimaka masa. Kaga an faɗa ma wanda zai taimaka masa ne, an ba shi dama ne ya kai kotu don abu masa kadinsa.
To yana gwada cewa ashe wanda aka zalunta ana iya bi masa kadinsa. Shi yasa aka lissafa su cikin abubuwa shida da ya halatta mutum ya bayyana, kuma ba giba ba ne ba. Idan wani ya zalunce ka, ka je ka yi bayanin hukuma ko ka faɗa ma wanda zai iya maka kadi cewa ga abin da wane ya ba ya mun. Alqadhu laysa bi ghibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa limudhirin fiskan wa mustaftin wa man talaba li'anata fi izalati munkarin. Alqadhu, ka fito ka soki wanda ya yi maka kaza ko yake kaza, ka aiwa ka faɗe shi, ka yi bayaninsa a bayan idanunsa, wannan ba giba ba ne ba. A cikin mutane guda shida, ciki akwai mutazallimin, wanda aka zalunta, wa mu'arrifin, da mutumin da ake so a san ko shi waye, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo neman aure ko bai ko neman shawarar neman aure a gurinsa, kamar yadda wata mata ta zo ya Rasulullahi, da Muawiya da Abu Jaham suna neman aure na, ya Rasulullahi zaba min ɗaya. Sai manzon Allah yake cewa amma Muawiyatu fasu'uluku la malala wa amma Abu Jaham fala yada'u al'asa an atiqihi. Shi Muawiya talaka ne fituk, a ba shi da kokobo, in kika aure shi zaki aure wahala ne, domin aure a cikin sa akwai ɗawainiya. Gafa ta malam, kada ku yi wani shahadar kuda ku ce wai shi kenan mutum bai da kokobo, saboda haka yughniyahumullahu min fadlihim. Man istata'a minkum alba'ata, wanda yake da dama, ba wai kawai dan kai garjeje lafiyar kalo kana da kyau a gado shikenan suka je kai aure ba. Alba'a wani ana nufin damar iya ɗaukan iyalin. Wali mudhirin fisq munkari, sai ya bayanin cewa ana abu kaza a guri kaza dan aka war da shi, wannan ba laifi ba ne ba.
Ilmul jarh wa ta'dil ya shiga.
Na'am.
Ilmul jarh wa ta'dil ya shiga.
Na'am. Sai aya ta gaba ko shine faɗin Allah subhanahu wataala, walladhina idza asabahumul baghyu ko hum yantasirun, ko cewa walladhina idza asabahumul baghyu, Allah yana magana a cikin shura cewa waɗanda idan aka albaghyu ko in aka zalunce su ko in zalunci ya me ya shafe su, yantasirun, suna me suna neman agaji a kawar musu da shi, suna neman agaji su me su a ɓamɓare su daga wannan me wannan abu. Wallahu ta'ala alam. Qala Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai yake cewa kanu yakrahuna an yustadallu fa idza qadaru afaw. Cewa kanu su wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakrahuna an yustadallu, suna ƙin, suna ƙyamata, suna guda guda, suna nisantar yadda za a wulaƙanta su, ba sa amincewa haka kawai wani ya wulaƙanta su. Ba burgewa ba ne ba, ba alamar takawa ba ne ba da tsoron Allah da haƙuri, haka kawai ka ba da kanka a matsayin wanda za a dinga wulaƙanta shi. Wannan ya ci wulaƙanta, wancan ya ci zarafi, wannan ya ƙasƙantar. Duk yadda za a yi kada ka jefa kanka gurin da za a ƙasƙantar da kai. In an nemi ƙasƙantar da kai kuma kada ka amince da a ƙasƙantar da kai. Wannan hali ne mai kyau, ba hali ne na mazaje ba. Duk inda aka nemi wulaƙanta ka sai ka miƙa wuya a wulaƙanta ka. Idan ranka ya saba da haka za ka dawoma cikin ƙasƙanci kenan. Ba laifi ba ne ba kamar da za mu gani. Duk wanda ya maka ba daidai ba, karama daidai da abin da ya maka, sai dai in ka yafe shi yafi. Fa idza qadaru afau, idan suka samu dama akan ka kuma afau, sai su yi afuwa. Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yewa wani mai suna Umair ibn Amr, Wahab ibn Amr al-Jumahi, wani wanda ya zo zai kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya tsaya akan manzon Allah, daga shi sai manzon Allah ya ce waye zai kare ka yau daga gare ni? Sai ce Allah. Yaya aka yi, yaya aka yi, sai takwabin ya faɗi, bai iya wato shi manzon Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma da ya samu dama a kansa ya riƙe takwabin, sai ya ce kai kuma fa? Sai ce afuwa. Sai manzon Allah ya masa afuwa. Daga nan kawai sai karɓi kalmar shahada. Cikin irin waɗanda aka ɗauko kwangilar su ne wanda kun san ba ɗaya ba biyu ba an samu haka tarihin musulunci dan su zo su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu afwil mazlum, babu da za mu ji magana akan halaccin yin afuwa ga wanda halaccin wanda aka zalunta yayi afuwa. Afwil mazlum shine zai afuwa, wanda aka zalunta yayi afuwa.
Saboda faɗin Allah subhanahu wataala a suratul Nisa, in tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. In tubdu khairan, in kun bayyana wani aikin alheri da kuka yi, sadaka ne ko ciyarwa, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, aw ta'fu an su'in, ko kuka yi afuwa kan wani mummunan abu da aka muku, fa inna Allaha kana afuwan qadira. Ku sani cewa lalle Allah madaukakin sarki afuwan, mai yin afuwa ne, domin duk wanda yake so Allah ya masa afuwa, shi ma ya ringa yi wa mutane afuwa. Allah ba wai yana yi wa mutane afuwa dan ba yanda ya iya ne da mutane cewa sun fi ƙarfinsa ba ne ba, a'a, kadiran, mai iko ne a kansu. Amma da haka sai Allah madaukakin sarki baya amfani da damarsa na ƙarfinsa da iyawarsa da iradarsa da ƙudurarsa ya ɗauki mataki akan mutane. Wani lokaci in aka masa, sai Allah subhanahu wata'ala ya yafe. Ba kasafai ba Allah subhanahu wata'ala kan kama mutane kan abin da suka yi, sai dai waɗanda suke bayyanawa ko kuma wata hikima tasa ta musamman subhanahu wata'ala. Bayan Allah, wannan akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, nagartattu, wasu ma cikin Bukhari da Muslim, kamar hadisin ma naqasa malun min sadaqa. Manzon Allah yake cewa ba taɓa samun ran da wato sadaka ta janyo wa dukiya tawaya ba. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Duk lokacin da bawa yayi afuwa, ba abin da ke ƙara masa in banda ɗaukaka da isa. Wa ma tawada'a lillahi rafa'ahu Allah, ko wa man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kankan da kai dan Allah, sai Allah ya daga darajarsa. Amma ko kankan da kai ne sai kai wai dan ka burge mutane a matsayin cewa kai mai kankan da kai ne, bayan kuma wato kai din ba mai kankan da kan ba ne ba, kawai kana yi ne. Kun san wani lokaci akwai tawazu na ƙarya. Irin masu wannan tawazuwan za ga a kwana tashi sai mutane sun bugo shi, sun gano cewa na ƙarya ne. Ko wa ma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takfa ala nasi tu'lami. Duk yadda mutum ke da wani hali, komai yadda ka ɓoye wa mutane, wata rana sai wannan abun ya bayyana wa mutane. Wallahu ta'ala a'lam. Bayan Allah, sai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah inna Allah la yuhibbu adh-dhalimin. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Duk wani sakamakon mummuna, in za ka ɗauki mataki, to kai rama daidai ruwa daidai gari. Idan ya zamto cewa aka maka ɗaya kai kai biyu, to wannan ɗayan da ka ƙara sunansa zalunci. Shine abin da manzo Allah ke cewa yana daga cikin alamun munafiki guda huɗu, wa in khasama fajara. Idan ya zamto aka yi rigima da shi, to har yakan wuce gona da iri a wajen ɗaukar mataki kan abin da aka masa. Shine fujur ɗin kenan, shine abin da manzo Allah ke nufi da fujur. Saboda haka ana so waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Al aslu, idan aka maka abu ya halatta kame karama, amma dai abin da ba a so shine kada kai ka zalunci kowa, kada kai irin yan jahiliya. Wa man lam yaqum an hawdihi bi salahihi wa man la yadhlim an-nasa wa man lam yaqum an hawdihi bi salahihi wa man lam yaqum an hawdihi bi salahihi yuhaddam wa man la yadhlim an-nasa yuzlami. Cewa wai duk wanda bai tsaya da makamansa akan tafkin ruwansa ba, wanda ya tona nasa shi da dabbobinsa, to za a samu wasu zo su rusa. Wanda fa baya zaluntar mutane, mutane za su zalunce shi. Wanda ma ka zalunci mutane, ka tsorata su dan san cewa kai azzalimi ne, dan su tsoronka. Kaga wani ai jahiliya ne. Dama waƙa ta jahiliya ce, waƙar Zuhair ibn Abi Salma, duk da yake cewa cikin mawakan jahiliya shine zaka shi yafi kowa hankali da mutunci da wato ya kada da sanin ya kamata da hikimomi, amma duk da haka da ce jahiliya da jahiliya ne, sai da me jahiliya ta fito a cikin waƙar. Waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha. Amma wanda yayi afwa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, sakamakon suna gurin Allah subhanahu wataala. Sai dai kam inna Allah la yuhibbu adh-dhalimin, Allah baya son azzalimi. Ashe duk wanda yake so ya shiga cikin rukunin waɗanda Allah baya so, to ya zamto azzalimi, in ji Allah subhanahu wataala. A wani guri Allah subhanahu wataala ya saka cewa wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil innama as-sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqqi ulaika lahum adhabun alim ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. Wannan ayar da ke cikin suratul Ashura ita ma faɗin Allah subhanahu wata'ala wala man intasara ba'da zulmihi, ko amma wanda ya rama ya nemi agaji aka taya shi ya rama bayan an zalunce shi, fa ulaika ma alaihim min sabil. Wannan ba za a ce sun yi laifi ba, wannan baka da wani abun da zaka ba baka da wani abun faɗi akan su, domin dama ya halatta in aka maka ba daidai ba karama daidai abin da aka maka, sai dai ka sani daidai ruwa daidai gari. Inna masabilu, laifi waɗanda za a ce ba su kyauta ba su ne alal ladina yazlimuna nasa, waɗanda suke zaluntar mutane. Zalunci shine ajiye abu a gurin da ba gurbinsu ba. Duk wani abin da ka ajiye shi ba a gurbinsu ba sunan ka kayi zalunci. Wa yabghuna fil ardi bighairi al suke wuce gona da iri a ban ƙasa ba tare da gaskiya ba. Wa yabghuna fil ardi, suna girman kai a bayan ƙasa ko ba tare da sun cancanci su yi wannan girman kan ba, ba su da haƙƙin yin wannan girman kan. Ula'ika lahum azabun alim, Allah ce waɗannan su ne suke gamuwa suke shiga ake ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi. Wala man sabara, sai dai fa wanda ya haƙuri, wa ghafara, ya yafi, inna zalika la min azmi al-umur. Wannan yana daga cikin ai manyan lamura, hali ne irin na manyan mutane. Wa man yudlilillahu fama lahu min walin, wanda Allah ya batar da shi, ya idan to ya sanya shi ya bata, to wannan baka da wani majibanci da zai iya kawo masa shiriya ko ya shirye da shi in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Amma lahu min walin hi min ba'di. Wa tara adh-dhalimina lamma ra'aw al'azaba, za ku ga azzalimai, wannan abin zai faru nan gaba, a nan gobe kiyama za ku ga azzalimai lamma ra'aw al'azaba, yayin da suka yi ido huɗu ko ido biyu ake cewa da azaba, yaquluna hal ila maraddin min sabil, cewa akwai yadda za a yi su koma duniya, ai ba zai yi ba ko irin yadda suke yi wa masu riko da addinin ganin BCC, ganin hadirin kallon hadirin kaji, kallon reni, suna musu dariya, suna ganin su gidadawa waɗanda ba su yi sa'a rayuwa ba, ko talauci shine ma ke sa suke yin addinin. Kasan tsammanin wasu cewa wannan riko da addini da kankamo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rashin aikin yi da kuma rashin samun duniya ta sa wasu suke yin haka. Wai da za a samu duniyar da su ma za su yi watsi da wannan abin. Talauci ne a ganin wasu ke sa ake rikon addini, wanda ba haka ba ne. Duniya ta tabbatar cewa akwai 'ya'yan manya isassu waɗanda suka mallaki miliyoyin daloli, amma kuma sun mutu akan wannan hanya, sun mutu akan wannan al'amari kawai don sun yi imani da abu na addini, kan wannan abin suka mutu a kai. Saboda haka bayan Allah, a duk waɗannan ayoyi abin da suke gwada mana shine babu mai shiga taitayin mu, zalunci ba abin yi ba ne ba. Ba na so in faɗaɗa maganan ne a wannan gabar, saboda akwai hadisai da Imam Bukhari zai ci gaba da koro mana, ba buƙatar mu karanta su gabanin mu je kansu. Babu na gaba, babu zulmu zulumatun yawmal qiyama. Babun az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Babu da za ku ji wasu zantuka na manzon Allah kuma da suke gwada cewa lalle fa zalunci ƙarin duhu yake jawo mutum ranar gobe kiyama. Ina tsammanin satin da ya gabata ne mun faɗa cewa, ban sani ba ko a gurin a nan wannan majalisin ne, cewa ranar gobe kiyama, duk da yake cewa a hadisi manzon Allah ya ba mu labarin cewa rana za ta iyo ƙasa ƙasa sosai, to amma duk da ta iyo ƙasa kawai abin da ta bayar shine zafi, amma kuma hasken Allah zai ɗauke shi, sai zamto cewa ayyukan mutum kaɗai su ne waɗanda za su ringa haska masa gabansa, ya ringa ganin ina zai ringa ajiye kafarsa. Yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim, a suratul Hadid ko haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. To Allah ya faɗa cewa yawma yaqulu munafiquna wal munafiqatu lilladhina amanu unzuruna min naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisurin lahu bab babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-'adhab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum Wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. Allah ce yawma yaqulu al-munafiquna, ranar da munafukai maza da munafukai mata za su ɗora cewa waɗanda sun ka imani, unzuruna naktabis min nurikum, ku kallo mu, ku dubo mu, ku sake ku kaɗo wata aka ku juyo kanku ta inda muke ban ku fuskanto mu, naktabis min nurikum, dan mu dan ɗoɗana daga hasken ku, dan mu ba ma ganin gaban mu, dan muna ganin amma ku kuna ganin gaban ku. Sai su musu zance irin na wulakantawa da kaskantarwa da habaici irin yadda suke musu habaici a nan duniya, cewa ilarju'u wara'akum, ai sai ku koma baya, faltamisu Nura, ku je can ku nemi wannan haske, wannan haske haske ne daga Allah, ayyukanmu ne suka rikide suka koma man haske. Faltamisu Nura faduriba bainahum bisurin lahu bab. Ana cikin haka kawai sai wata ƙofa ta zo ta gindaya tsakanin su, kawai ta raba tsakanin musulmi da waɗanda suke munafikai. Sai Allah ya koda wannan ƙofa ya ce babu wata irin ƙofa ne, batinuhu fihi rahma, ta cikin ƙofar rahama ne, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta waje can gurin munafikai kuma kawai azaba take ƙara wato gasa musu, zafi take ƙara wato sanya su ji. Yunadunahum, amma duk da haka tunda sun san suna kusa za su ji su, sai su kasa haƙuri, suna kira mu'minai, yunadunahum, suna rinka kiransu, alam nakum ma'akum, a nan duniya haba haba Ustaz, ba muna tare ba, ba gurin aikin mu ɗaya ba, ba kai da liman masallacin mu ba, alam nakum ma'akum, sai su ce qalu bala, su ce eh haka ne da gaske muna tare, walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai ku kun fitina kawunan, kun bari zuciyarku da san ranku ya fi ƙarfinku, wa tarabbastum, kuka yi shakka akan wannan ranar, kuna ganin kamar wasa ne, hakan ba zai faru. Wa gharratkumul amaniyu, burace burace da san duniya da kyalke da kyal da kawar duniya. Sannan kuma mai rudi uwa uba shedan ya zo ya ƙara rudar ku. Fal yawma la yu'khadhu minhum minkum fidyatun wala min alladhina kafaru. Ba makomas shine min wuta, wa bi'sal masir, tir da wannan kuwa makomar. Saboda haka hadisin da yake ƙarƙashin wannan babi, qala hadathana Ahmad ibn Yunus qala hadathana Abdul Aziz al-Majishun qala akhbarna Abdullah ibn Dinar an Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama qala adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyamah. Ahmad ibn Yunus daga Abdullah Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abi Salmah al-Majishun daga Abdullah ibn Dinarin daga Abdullah dan Umar, Allah shi kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce az-zulmu zulumatun yawm al-qiyama, zalunci zalunci hakkin wani, hakkin Allah ka ba mu wanda ba Allah ba, ko ƙwace hakkin wani bawan Allah ka hana shi hakkinsa, ko ka ajiye wani abu a gurbin da ba nasa ba, duka yana cikin wannan abin da ake nufi na zalunci. Zulumatun yawm al-qiyama, ƙarin duhu yake ƙarawa mutum ranar gobe kiyama. Sai zanto cewa wanda bai zalunci ba ko da bai shiga aljanna ba, duk wanda ke gabansa mai dan dama dama ne, amma in ka ga azzalimi a ranar kiyama za ka ga bakin nasa ma wani iri na musamman ne. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.